Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora.
Nan kaɗai ba fa, a sauko zuwa malaman su waɗanda suke raina mafarki, irin su Ibnu Qayyim al-Jawziyya da kuma malaminsa Ibnu Taymiyyah. A cikin I'lamul Muwaqqi'in, Ibnu Taymiyyah fa yake cewa: kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi al-janaiza. Wani lokacin a kawo mamaci a ajiye shi a gabana don in sallace shi, sai in rasa sanin halin shi mamacin nan. Fara'aitu an-nabiyya hal huwa mu'minun am munafiq? Ban san mumini zan sallace shi ko munafiki zan sallace shi ba. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, sai in ga ma'aiki a cikin mafarki. Fasaltuhu an masaila adida, Ibnu Taymiyyah yake faɗa fa, sai in tambaye shi matsaloli da dama. Minha hadhihi al-mas'ala, daga cikin matsalolin da nake tambayan ma'aiki, Ibnu Taymiyyah yake faɗa, akwai wannan mas'ala ta wannan mamacin a ciki. Na tambaye ma'aiki cewa, ya Rasulullahi, in sallaci wannan bawan Allah mumini ne ko munafiki? Ban sani ba. Sai ma'aiki ya gaya masa hadisi, riwayoyi guda biyu da har yanzu mu ba mu samo su a cikin littattafan hadisi ba, amma muna neman in izala su dawo mana da isnadin riwayoyin nan da Ibnu Taymiyyah ya nakalce shi daga ma'aiki. Ma'aiki ya ce wa Ibnu Taymiyyah: ya Ahmad ibn Taymiyyah, alliq ad-du'a bi shart, alliq ad-du'a bi shart, ya Ahmad, ash-shart ash-shart. Daga riwaya ce musamman daga Ibnu Taymiyyah daga ma'aiki mubasharatan, babu wasita tsakanin su, babu Abubakar, babu Umar, babu Usmanu, babu Ali. Yaushe suka rayu da ma'aikin? Ba su rayu ba ko? Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekaru 700 aka haife shi ko? To daga waye hadisin ne ya samo? Daga ma'aiki ko? Shin ja'izi ne a binciki halin musulmi da ya mutu, a san mumini ko munafiki kafin a sallace shi? Ba ja'izi bane, ba wajibi bane ko? Sharɗi ne na kai masa sallah sai ka san halinsa? Ba za ka yi masa ba sai ka san halinsa? Ba sharɗi bane ko? To annabin da bai san inda sarkan Aisha yake ba, ya zai yi ya san bayan rasuwansa da wanda ya rayu da shekaru 700 ya san mumini ko munafiki? A gane maganan nan fa. Wai daga cikin babban dalilansu cewa in annabi ya san gaibu, me ya hana shi sanin sarkan Aisha radiyallahu anha lokacin da ya bata? Sarkan nan kuma yana ƙarƙashin raƙumi, amma bai gan shi ba, an yi ta shan wahala. Daga baya raƙumin nan da ya tashi tukun annabin mai ya sani. Wannan dalili ne na cewa annabi bai san gaibu ba. Amma kuma ka zo daga baya, bayan rasuwan ma'aiki da shekaru 700, Ibnu Taymiyyah kawo gawa a ajiye a gabansa, wai ya kalli ma'aiki ya tambaye shi, shin gawan nan mumini ne ko munafiki? Ya zai rasa sanin wannan sarkan a ƙarƙashin raƙumi, ya zo ya san halin mamaci da aka samo shi bayan shekaru 700? Shi akwai hankali a cikin nan? Akwai hankali don Allah? To, in har zai san halin wannan mamaci da aka samo bayan rasuwan ma'aiki da shekaru 700, to wannan sanin gaibi ne ko shahada ne? Tambayan kenan kawai. In gaibi ne, ya aka yi ma'aiki sani? Da Ibnu Taymiyyah zai tambaye shi akai, a gaya mana. To kuma daga baya sai a tabbatar mana riwayoyin nan daga ina, daga wani littafin hadisi aka samu. A nan fa bai tsaya fa al'amarin nasu ba, ya sauko. Amma bari kafin mu ƙarasar da maganansa, yin hakan ya faru tsakanin malamai na tabi'ai.
Kamar irin su Abu Dawud ya nakalci hadisi daga cikin sunaninsa, ko in ce athar daga cikin sunan ɗinsa. In ka shigo cikin Kitabu Aljana'is, babu tagmidil mayyit, daga Abi Maisara. Shi Abi Maisara ɗin yake faɗa cewa ghammattu Ja'faran al-Mu'allima fi halil maut. Ja'far al-Muallim da ya zo mutuwa, da ya mutu, sai na wanke masa ayyul zan yi, na shafa masa fuskansa, na rufe masa idanuwansa. Daga baya sai kuma na gan shi a cikin mafarki, yake gaya mun a cikin daren da ya rasu, na gan shi a cikin mafarki yake gaya mun: a'zamu ma kana alai, babban abin da ya faranta mun rai daga gurinka shine tagmiduka li qabla an amut, rufe fuska na da kai lokacin da na mutu. Ka gani, muhawara ne tsakanin wanda ya mutu da kuma wanda ya yi masa aiki na alkhairi. To, in ka shigo cikin Ruhu na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shine yake faɗa cewa حدثني غير واحد ممن كان غير مائل إلى شيخ الإسلام ابن تيمية. Ba ɗaya ba daga cikin waɗanda ma ba su da alaka da Ibn Taymiyyah suke ta bani labarin cewa annahu sura'ahu fil manami ba'da mautihi, bayan rasuwan Ibn Taymiyyah an ga Ibn Taymiyyah a mafarki. Shi wannan mutumin ya ga Ibn Taymiyyah a mafarki, wa sa'alahu an shay'in ashkala alaihi min masail al-fara'id wa ghayriha. Sun ga Ibn Taymiyyah, sun tambaye shi matsaloli na farilla na addinin Musulunci. Farali nake gaya muku, ‘yan uwa, farali ake tambayan Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ya ce fa ajabahu bisawabi, kuma ya bashi jawabi da ya dace. Har a ƙarshe yake ce ma fa hadha amrun, ire-iren abubuwan nan fa la yunkiruhu, ba zai yi inkarinsa ba, illa man huwa ajhalun nas, sai jahilin musulmai shi yake inkarin gani ko ganin ma'aiki ko ru'uya. Su ne jahilai, su ne suke raunana mafarki a cikin Musulunci. Don haka bai kamata ga musulmi wanda ya san kimar addininsa ya yi inkarin mafarki ba. Wannan shine ma'anar man ra'ani fil manam. To me ma'anar fasayarani fil yaqadha? Za a ganni, in ya ganni a mafarki zai ganni zahiri. Me ma'anarsa? To hadisin nan Bukhari ya rawaice shi daga Abu Huraira, al-Imam At-Tabarani ya rawaice shi daga Abi Qatada da kuma Malik ibn Abdullah al-Khathami. Gaba ɗayansu sun rawaice hadisin nan babu shakku. Wannan lafazi da kuke ganin kamar shakku ne a cikin Sahih al-Imam Muslim, aw laka annama ra'ani fil yaqadha, ba shakku ba ne, za'ida ne. Ba kuwa bambanta tsakanin shakku da za'ida a cikin hadisi. Shin an gaya muku au a harshen Larabci shakku kawai yake nunawa, au takhyir, au takrib, au lil atf, haka kuma au taksim, au bi ma'ana bal, au bi ma'ana hatta? Duk suna zuwa. Kusan wajihi nawa yake zuwa? 14 suke zuwa. Me yasa sai na au na lishakki za ku yi amfani da shi gurin wannan hadisin? Kuma duk ruwa na hadisi ba su ce shakku ba. Daga Bukhari, Muslim ɗin, Abu Dawud ɗin, Tirmizi ɗin, Nasa'i ɗin, Ibn Majan, Tabarani da a cikin Kabir ɗin da kuma Sagir ɗin da kuma Ausat ɗin, duk sun ambaci hadisin nan, amma ba su ce aulaka annama ra'ani fil yaqaza ɗin nan, au ɗin nan lishakki ɗin ba a faɗa ba. Hasili ma Ibn Hajar shine yayi maganan au ɗin nan, amma shi kansa ya ce zada Muslim fi hadhal wajhi, sai kuma ya ce au ɗin nan amma yana zuwa a babin shakku. Duk da cewa Bukharin da Muslim ɗin ko nukuta na hadisi in sun samu shakku na wani rawi sai sun bayyana, amma nan me yasa au gaba ɗaya ba su bayyana ba? Shi ɗin da Muslim ɗin da Abu Dawud ɗin da Tirmidhin da Nasa'in gaba ɗayansu babu wanda ya ce akwai shakku a cikin wannan kaliman, babu shi. Dukkansu sun rawaice shi ne a matsayin Hadisin nan jumloli guda biyu ya tara, kuma hakan hadisai da dama sun tabbatar da shi kafin mu bayyana su. Na ɗaya dalili, dalilin da zai tabbatar mana cewa aw laka annama qad ra'ani fil yaqadha ɗin nan ba shakku ba, za'ida ce, kuma ziyadatu thiqa maqbula bi ittifaq al muhaddisin, la khilafa bainahum fi dhalik. Ziyadatu thiqa shi yasa al-Imam Muslim a cikin mukaddimansa na Sahih al-Imam Muslim yake ce mana: لأن المعنى الزائد في الحديث المحتاج إليه يقوم مقام حديث تام. Kaga dalilin kenan, za'ida ce ba shakku bane. Dalili, Bukhari da ya ambaci hadisin nan bai ma kawo lafazin nan ba, lafazin da yake ce aula ka annama qad ra'ani fil yaqظa, saboda shi ya samu jumla tamma na hadisin da kuma fa'ida tamma ta hadisin, ya kuma rawaice shi. Kuma shi a ka'idan Bukhari, in ya san hadisin nan akwai shakku a cikinsa, sai ya zo da wajihi na shakku. Wannan kuma ba mu muka faɗa ba, malamin ka Ibnu Taymiyyah shi faɗa. A al'adan Bukhari ba zai samu hadisin da yake da ikhtilafi akai ba sai ya bayyana. Anan kuma yace man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqadha, yayi jazimin sa, ya tsaya kawai. A al'adansa kuma ba haka al'amarin yake ba. Yace Ibnu Taymiyyah yace kana min adati al-Bukhari idza rawa hadisan ikhtalafa fi isnadihi aw ba'd alfazihi an yadhkura al-ikhtilafa fi dhalik. Wannan al'adan Bukhari ne, malamin ku kuma shi faɗa. To me yasa bai yi ambaci ikhtilafin ba anan? To anan kenan zai tabbatar mana cewa au ɗin nan ziyada ce na wani hadisi aka ƙara wa hadisin nan, ba ikhtilafi bane ba kuma shakku bane. Na biyu, duk malaman da suka rawaici hadisin nan babu wanda ya ce wannan shakku ne ba, babu kuma wanda ya ce wannan za'idan yana fassara na farkon ba. Dukkan su jumloli daban-daban ne. Misali, Bukhari bai gaji hakan ba, faɗin Ibn Taymiyyah cewa a al'adansa in ya zo kan hadisin da yake da shakku sai ya bayyana. Gaskiyar maganan nan na Ibn Taymiyyah zai bayyana a cikin Sahih Bukhari. Duk wanda ya karanta Sahih Bukhari, ka shigo cikin Kitabul Iman, da ya zo da kalmomi guda biyu, alhaya da kuma alhaya, sai ya ce shakka al'imamu Malik. A cikin Kitabul Ilmi da ya kawo alfazai guda biyu, alkatl da alfil, sai ya ce shakka Abu Abdullahi al-Bukhari. A cikin Kitabul Juma'a sai ya shigo kan hadisin da ya kawo wannan lafazin fa'ammal muminu awil muqinu fa'ammal munafiqu awil murtabu, sai ya ce shakka Hisham ibn Urwa. In ka shigo cikin Kitabul Idain da ya zo kan zawatu aw wa zawatu khudu wa zawatul khudur, sai ya ce shakka Ayyub as-Sakhtiyani. A cikin Kitabul Janaiz, ko harfi ko alif guda ɗin nan fa in ya samu bambanci sai ya bayyana. Yace galabnani galabnana